Tabbas dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar muhimmanci a rayuwar al'umma, kuma duk wanda ya riƙe sana'a ya wuce wulaƙanci a rayuwarsa. To wannan haka yake. A wannan karan mun garzaya ɗaya daga cikin manya-manyan kasuwanni a jihar Kaduna, kasuwannin da suka shahara wurin ƙere-ƙeren abubuwa daban-daban na ban mamaki. Shi dai Malam Nasiru Suleiman Ma'azu ɗan matashi ne wanda ya kwashe shekaru yana koyon sana'an yin abubuwa daban-daban, abin da ya haɗa da tukunya, abubuwan kiwon kaji da dai sauransu. Malam Nasir Muhammad ya mana fashin baƙi akan mahimmancin sana'ar.
Nasir Sulaiman Mu'azu da yaɗa abubuwa da irin namu, kamar yanzu wannan da ka kawo, kaga ka kawo shi risho ne na kalanzir, yanzu an mai da shi electric. Sannan muna da irin murahu da muke yi kala kala dai. Duk wani abun da muka gani ko aka gaya mana, ko da ba babu shi haka a zahiri, in ka bamu labarin shi za mu iya yin shi. Kaga kamar yanzu wannan murhu ne na gawayi, amma asalin shi akwai fawarin ɗin shi. Kawai irin a fim haka za mu kalla, sai mu zo mu haɗa sabo, mu haɗa namu. Yawwa, kuma sannan duk wani abu da muka gani ko muka ji labari irin in aka yi kaza zai zama wani abun da za a amfana, al'umma za su amfana, mukan yi ƙoƙari mu yi shi.
To ya aka yi ka koyi sana'a, duk da cewa kai na ga kai ɗan matashi ne, amma kuma ka jajirce a daidai lokacin da wasu daga cikin matasa suke can suke sara suka? Ya aka yi ka koyi sana'a, sannan kuma me ya mai da hankalinka na koyon wannan sana'a?
Eh to, ka san ita rayuwa kowa daga farko akwai abubuwan da suke asasa mutum tun asalin farko, tun mutum yana ƙarami ne. Ba wai ina gaya wa mutane cewa sai ko ka girma ba za ka iya tashi ka nemi sana'a ba ne. Ko da ƙaramin mutum, sanda kake ƙarami lokacin ya kamata ka fara processing abu, ba wai sai ka girma ba. Yawwa, amma in ka girma ba, ko da ya kake za ka iya zuwa ka koyi sana'a, duk zai iya yiwuwa. Amma ni gaskiya na fara sana'a nan ne tun ina ɗan ƙarami na, dan aƙalla ba a ƙasara ba shekara 20 haka. Ina wannan Shekara gaskiya babana ne ya kawo ni.
Shekara 20? Wani matakai aka bi wurin kawo ka wurin koyon sana'a?
Eh to, da farko dai sai da muka gama makaranta kafin muka zo. Sannan kuma ko kana zuwa kasuwa ba zai hana karatu ba. Sannan kuma gaskiya yanzu mun yi achieving da yawa akan wannan abubuwan da muke yi namu.
Kamar me da me kuka yi?
Duk abin da
Ga wurin achieving ɗin, amma tunda ka yi magana mu ji ta ga bakin.
Duk wani abin da ake buƙata na rayuwa, na matakin rayuwa wanda mutum yake nema ya samu don ya samu hutawa saboda goben shi, duk wasu abubuwa da ake buƙata game da wannan aikin nawa duk na mallake shi. Yanzu yanda rayuwar nan ta yi tsada, kowa ya san halin da ake ciki. Da farko a ce kana zaune a gidanka, ba haya kake yi ba, kana da ɗan abin hawanka da kake zuwa gida ka dawo, hasali ma ko sa ƙarƙashin ka da kakan iya taimakon su. Kaga ai rayuwa ta yi daɗi. Na farko dai ina ba ma matasa shawara, duk wanda ka gani ya zama wani abu a rayuwa ba rana ɗaya ya zama ba. Duk wanda ka ga ya zama wani abu a rayuwa ba rana ɗaya ya zama ba. Yana da kyau dai, zaman banza kwata-kwata ba shi da amfani. Duk wanda ka ji yana zaman banza, ba za ka taɓa ji an ce ga wani abu da ya amfana mai ko ya amfana ma wani shi ba. To ka ringa yin sana'a ko mun kankantanta, wata rana za ta zama wani abu. Ba a tashi rana ɗaya a girma, sai an yi rarrafe, sai an yi zama, an yi rarrafe, sannan ake fara tafiya. Duk kankantar sana'anka kowace iri ce, in dai har za ka fara ta, to wata rana za ka kai matakin da sai ka taimaki wasu sun dawo ƙarƙashin ka.
Kimanin shekara nawa ka kwashe kana koyon sana'a na harkar girki?
Gaskiya na kai shekara irin 5, 7 zuwa 10 kafin da zama na iya ta.
Akwai waɗanda ka koya ma?
Gaskiya da yawa ma.
Ka koya ma kamar mutum nawa?
Aƙalla ba a ƙasar ba za a samu mutum 10 ko sama da haka.
Wanda ka koya musu?
Eh, kuma su ma sun riƙe kansu.
Suna iya riƙe kansu da kansu.
Gaskiya ne, wannan matsala ce da ta zama ruwan dare. Duk wani wanda ka gani yana aiki, in dai har irin aikin da kamar aikin hannu haka za a kawo ma wani ka koya mai, to lallai duk wanda ya zo abin da yake fara kallo irin kuɗin da suke zuwa hannunka. In kuɗi suka zo hannunka zai ga to kawai lokaci ɗaya, bai fa san wahalan da ka sha kafin shi ya zo ba. To amma da zaran ya ga kuɗi a hannunka sai ya ringa tunanin to shi ya za a iya samu wannan abun lokaci ɗaya. To irin matsalan da ake samu kenan a ƙarshe, sai ka ga ya zo ya rabu da abun, ba zai iya daurewa ya koya ba, sai ya gudu. Sakamakon shi ya za a iya samu wannan kuɗin, ya samu wannan abun, kuma ba zai yiwu ba lokaci ɗaya, rana ɗaya. Mutum ya yi shekara da shekaru yana abu, kawai ka ce daga zuwa kai yau ɗaya za ka samu wannan abun, ba zai yiwu ba. Sai ka yi haƙuri na farko, sai ka jure, sai ka yi haƙuri, sai ka tsaya ka koya kamar yadda shi ma ya yi, sannan za ka kai wannan matakin da kai ma za ka iya taimakon wani.
Akwai matakai mana, ai ba yanda za a ce guri yana zama babu shugabanni. Dole akwai ka'idoji da ake bi na aiki, sannan kuma da lokacin da dole za ka zo, sannan kuma in dai mutum ba wai shekarun shi sun kai ya girma ba, dole muna da ka'ida sai ka je makaranta. Ba zai yiwu ka zauna a nan ba ka zuwa makaranta ba, dole sai ka je makaranta. Idan ka dawo sai ka zo ka yi aiki. Karatu yana da lokaci, ita kuma sana'a in dai ba dare yayi ba, irin kira kamar irin wannan ayyukan namu, koyaushe mutum yana da lokacin da zai iya yi. Eh to, duk wani alal misali yanzu bari da ma wannan ƙaramin misali, duk wani ƙasashe da kake kallo sun ci gaba a duniya, za ka ga suna da su ma irin nasu technology din, ba wai sun tsaya a karatun ba ne kawai. Ko da kana takama da wani wanda yake zai iya taimakon ka gobe, ko babanka ko wani naka, ba shi zai hana ka ka koyi wani sana'a ba, ko ya take. Ko da kana zuwa makaranta, ko da awa 2 kake ba mu wannan aikin, yana da kyau kanka dogara da karatu kaɗai. Yanzu mutane ba wai kowa ne ya damu da aikin gwamnati ba. Bai kamata a ce kawai karatu kawai ba, a'a, dan samu wani sana'a, ko da akwai wasu kuɗi da wani guri kai, akwai dai wani guri da in kuɗi yana shigo ma, lallai zaka taimaki kanka ta wasu abun, ba sai ka jira wani ya taimake ka ba. Ina kenan bai kamata a ce idan ka iya sana'a, ko da ka gama karatu, kaga sai kafin a samu aiki ma zaka iya zuwa kana aikin ka kuma kana aikin ka kuma kana tunanin kana da kwali, wata rana aiki zai iya fitowa. Kaga lissafin kenan. Gaskiya ya danganta da yanda yake. Idan baya da nisa sosai, ko inda ya dan haura shekara 10, daga ya taso daga makaranta yana zuwa kasuwa. In kuma yana da nisa, baya da wayan da zai iya tahowa daga yanda yake, kaga dole sai ya dan samu shekaru yanda saboda hanya da waye waye, ya zo kuma ya gama, ya zo ya koma gida, kaga dole sai ya zama yana da dan girma. Kowane mutum da ka gani akwai irin baiwan da Allah ya mai. Akwai wanda yanzu idan ka zo wucewa kawai ya kalle ka, in aka zaunar da shi zai iya fitar da kai, ko a zane, wani a zane zai iya fitar da kai, wani kuma ƙarfe ne zai iya lallan kwasawa ya ba da fasalinka. To gaskiyar magana, in dai abu ya shafi na kira, mu zai wuya ka kawo mana. In dai har mun gani, kai ko ba mu gani ba, ka zo ka faɗa mana ga yanda yake, ga yanda yake, za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi shi. Kuma in Allah yadda zaka ga ya baka kai abin da kake tunani. Dan so da yawa yanzu kamar nan kaga muna kusa da polytechnic, wasu sun san abin theory, ba su san shi practical ba, amma za su je su karanto shi, wasu ma a ƙasashen waje, sai su kawo mana nan, sai su ce sun ga hoton shi a guri kaza, ko kuma su dai mana kwatance yadda za mu gane shi, sai mu samo ƙarfe mu zauna suna kallo mu haɗa musu a gaban su. Ina kira ga matasa a farka, ina kira ga matasa a farka. Yanzu rayuwa ta yi tsada, kullum komai gaba yake yi. Kar ka zauna zaman banza. Zaman banza ba abin da zai amfana, zaman banza ba wani tasiri. Tun da ka taso a rayuwanka baka taɓa ji an ce wane zaman banza ya taimake shi ya zama wani abu ba. Ya kamata a ce lallai ko mun kankantar sana'a mutum ya zama yana sana'a.
Da a ƙarshe ya yi kira ga matasa 'yan uwansa akan mahimmancin sana'a, su tashi su rungumi sana'a don su dogara da kansu. To wannan babban ƙalubale ne ga sauran matasa, musamman waɗanda ke cewa babu sana'a. Da fatan su ma za su jajirce su rungumi sana'a don su dogara da kansu. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji,